وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da haɗuwa a wannan maraice na Talata 47 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi namu na Imam Ahmad, inda muke gudanar da tafsiri na mako-mako daga unguwar da mun tike da ƙarshen aya ta 23 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Abasa ko Suratul A'ma, a Suratul Nazi'at kai ko Abasa ce na. To da haka za mu tashi yau farkon aya ta 24 kenan, faɗin Allah madaukakin sarki: falyanzuril insanu ila ta'amihi. Kuma wannan shine darasin mu na huɗu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا، متاعا لكم ولأنعامكم.
Mala ya ce thumma bayyana ta'ala misalan akhara, sai Ubangiji mai girma da buwaya zai yi bayani na wani misalin kuma na daban, shi kuma fi takwini da'amil insani, ta yadda aka samar da abincin ɗan adam. Yana daga cikin kamala ta Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma rahamarsa, bayan ya yi halitta kuma ya halitta wa halittar abin da za ta rayu da shi. Kuma sau da dama Allah idan yana mana magana akan ni'imomi, bayan ya yi mana magana akan ni'imar halittar mu, yakan haɗa mana da ni'imar samar mana da abincin ci, wanda wannan yake nuna cikakkiyar kulawa da Allah subhanahu wata'ala ya bawa halittarsa. Allah bai yi halitta ba ya barta cikin yunwa ko cikin halin kakanikayi, bal ma abin da dalilai na shari'a suka nuna, arzikin ɗan adam yana riga shi zuwa duniya. Abincin da zaka ci da duk abin da zaka samu, tun kan haife ka Allah ya tanadan maka, kuma yakan riga ka ma zuwa duniya. Don haka ba wani lokaci da ɗan adam zai rayu daidai da kwana ɗaya ko wuni ɗaya, kai daidai da sakan ɗaya, a ce babu arzikinsa a duniya. Idan arzikinka ya ƙare daidai da sakan ɗaya, sai ka bar duniya dole, saboda Allah ba zai barka ka rayu cikin ta alhalin babu abincin da zaka ci ba. To kuma wannan duk ba komai yasa Allah yake mana haka ba sai dan ya ja hankalinmu zuwa ga mu bauta masa. Ubangijin da ya samar da kai daga babu, ya samar maka abinci, kuma ya ce ka bi shi, ka ce ba za ka bi ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanninku da kakannin kakanninku, la'allakum tattaquna. In kuka bauta masa, za ku samu tsaro, za ku samu kariya. Duk wani abin da yake muku barazana, in dai za ku bauta wa Allah, to wannan abin bai isa cin muku ba. Barazanar security ne, barazanar tattalin arziki ce, barazanar cututtuka ne. Me yake kawo su? Rashin bautawa Allah. Amma matuƙar mutane za su bautawa Allah, to wallahi babu abin da ya isa ya musu barazana a duniya. Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, Allah da ya halicce ku ya sanya muku ƙasa ta zamo shimfiɗaɗɗiya a gare ku. Allah ya halicci ƙasa ne dan mu, shi baya buƙatar ta, ba abin da zai da ita. Dan ni, dan kai, dan mu akai ƙasa. Shi yasa ma zaka ga zulaman mu a duniya kowa yana raruma, wancan ya kama can, wancan ya kama can. Tamu ce. Ka taba ganin an ce ga wani kewayayyen fuloci na Allah ya bar maka? Duk abin da kake so ka yi da shi, je ka yi in dai ka mallaka. Was sama'a bina'an, Allah ya rufa muku sama ta rufe ku.
Baya buƙatar sama, ku kuke buƙatar ta, ku kuke cin moriyarta, ku kuke tashi a jirgin sama ku yi tafiya, ku take saukarwa da ruwa, amma shi Allah baya buƙatar ta, dan ku yayi. Kuma wannan wani kamar kwanso ne ko akwati ko katan Allah yayi wa ɗan adam. Yadda ka san ana sa biskit a cikin katan ɗinsa, yadda ake sa alawa a cikin katan ɗinta, kai ma ga naka katan ɗin. Sama ta tallafe ka ta ƙasa, a ƙasa ta tallafe ka ta ƙasa, sama ta maka murfi ta sama. Baka isa ka fita daga nan ba duk inda zaka. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. Baka isa ka huda ƙasa ka fita ba, baka isa kuma kai tsoro ka huda sama ka fice ba. Allah ya killace ka a nan. In ma ka yi abin da yake so, ruwanka, ba za ka guje masa ba. In ma ka ƙi yin abin da yake so, ruwanka, ba za ka tsine masa ba. Inna Allah la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama. Wa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, da ruwan ya fitar muku da dangin cimaka, kayan marmari ne, abinci ne, duk da wannan ruwan yake fitar muku da shi. Sai ce to fala taj'alu lillahi andada, ahir kar ku sanya wa Allah kishiyoyi. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane da cewa duk wannan aikin shi kadai ya muku, ba wani wanda ya taya shi, ba wani annabi da ya taya Allah wannan aikin, ba wani mala'ika da ya taya Allah wannan aikin, ba wani shehi da ya taya Allah wannan aikin. Amma yau saboda rashin kirki irin na ɗan adam, sai ya ɗauki annabawa ko mala'iku ko shehunai sai ya sa su kishiyoyi ga Allah, wanda lokacin da Allah duk yayi wannan aikin babu su a duniya. Awalam yaral insanu anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Ba kwa ganin sama da a haɗe take da ƙasa, a lokacin ba kowa, amma Allah ya ce mu ka zo muka raba su, muka sanya dukkanin wani abu mai rai daga ruwa. Yanzu ba za ku yi imani da Allah ba? To da haka wannan yana daga cikin ma'arad, baje koli na gorin ni'ima da Allah yake wa bayi, dan mu kishi, mu yi zuciya, kuma mu dawo cikin hayyacinmu, mu bauta wa mahaliccinmu dan mu zauna lafiya. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala zai mana bayani irin yadda ya ba mu kulawa ta fuskar abinci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, babu wata halitta a doron ƙasa face Allah ke ɗaukan nauyin ci da ita. Wa ya'lamu mustaqarraha, kuma ya san inda kowace halitta take, kuma yana tura mata abincin ta ya je ya same ta. Wa mustawda'aha, kuma ya san inda kowace halitta za ta mutu, da inda in ta mutun za a binne ta. Kullu zalika, da haka dukkan wannan kuma yana cikin littafi a rubuce, ma'ana ma ba Allah madaukakin sarki yayi abin ba ne ya bar shi haka, ya ma rubuta. To shine malam yake cewa allazi yadullu ala kamali khaliqihi, wannan bayanin yana nuna mana cika ta mahalicci subhanahu wata'ala ta fuskar iko da kuma ta fuskar rahama. Allazi yastahiqu an yusaddaqa rasuluhu, wanda shi ya cancanta a gasgata duk dan aiken da ya aiko, fi ma ja'a bihi anhu, game da abin da dan aiken ya zo da shi daga wajensa ta'ala maɗaukaki. Fa qala, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, domin karanta ayar kalla lamma yaqdi ma amara. Ubangiji ya ce falyanzuril insanu, shin yanzu mutum ba zai yi duba ba, nazara tibarin, duba irin na ɗaukar izina, ila ta'amihi, zuwa ga yadda abincinsa yake samuwa, kaifa quddira wa dubbira lahu, yadda aka gwargwada masa abincin kuma yadda ake gudanar masa da shi. Wani abincin ka same shi lokacin sanyi kuma shi ya dace da yanayin sanyi. Wani abincin ba za ka same shi lokacin zafi ba, shi sai lokacin sanyi ba, sai lokacin zafi yake, kuma shi ya dace da lokacin zafi. Masana cimaka da kimiyya da fasaha ta tsirrai suna faɗa, duk wani season da ka sani a duniya akwai cututtukan da suke kai kawo a lokacin. In lokacin sanyi ne, akwai cututtukan da su sanyi suke so, da haka ɗan adam ya fi cutuwa da waɗannan cututtukan. In lokacin zafi ne, akwai cututtukan da su zafi suke so, da haka su sai lokacin zafi suke shiga jikin ɗan adam. To kuma abinci akwai na lokacin sanyi, akwai na lokacin zafi da damuna. Akwai nau'in abincin da duk yadda kake so ka same shi a duniya ba za ka same shi ba, ba season ɗinsa ba ne. To wata hikimar Allah, duk wani abinci da kaga ana ci a lokaci, to kuma shine maganin cutar lokacin. Amma da yawan mutane ba sa lura da wannan. Yanzu zaka ga ana yayin gyaɗa, wani sai ga to gyaɗa mai cece shi da ya ci nama. A'a, tana da amfani. Akwai cututtukan da a wannan lokacin suke shiga jikin ɗan adam, kuma abincin da yake kashe su yake gina jikinka a wannan lokacin shine gyaɗar da kake rainawa. Wani zai ga ana yayin rake, me zan yi da rake? A'a, akwai cututtuka na wannan lokacin. Allah ya yi maka rake a wannan lokacin tun Kimiyya da fasahar yin magunguna bata zo duniya ba. Me ya ja a yanzu cututtukan suke yawan kama mu? Saboda mun saki abincin asali. Yanzu sai kaga duk motsin rashin lafiya ka tafi kemis. Amma iyayenka da kakanninka su ba ruwansu, a garin a ƙauyen kakanninka kwata-kwata ba kemis, kuma haka suka rayu, kuma ba su da wata cuta, saboda duk abincin da ya zo na zamani suna tsayawa su ci shi bil haƙƙi. In zamanin gyaɗa ake, su ci ta bil haƙƙi. In gurjiya ce, bil haƙƙi. In ɗanya ce, bil haƙƙi. In rake ne, a sha shi bil haƙƙi. To duk cutar wannan lokacin ba ruwansu da ita. Wannan fa ilimi ne Allah maɗaukin sarki ya sanya mana, amma da yawa ba mu san shi ba. Shi yasa masana suke cewa abincinka garkuwarka, abincinka garkuwarka. Me yasa wani lokaci zaka je asibiti sai a ce vitamin kaza ne ya maka karanci? Wannan vitamin din kuma kila a jikin wake yake, kila a jikin gyaɗa yake, kila a jikin rake yake, kila a jikin dinya yake. Wannan yana nuna maka Allah maɗaukakin sarki da ya ɗan adam ba wanda ya san ɗan adam kamar sa. Kuma haka ne, shi ya san ka, ya san cutarka, ya san maganinka, ya san abincinka. Amma abun da zai baka takaici, a yau akwai mutanen da sun gaskata ƴan adam ƴan uwansu sama da Allah. Yanzu da likita zai ce kar ka sake cin kaza, ba zai sake ci ba, ai likita ya hana shi. Amma tuntuni Allah ya ce kar kai kaza, kuma yake yi. Ya raina Allah, ya yarda da likita. Wani likitan ma arne ne. To daman ka'idar Allah kenan, idan baka yarda da Allah ba, to zai haɗa ka da wani iblishi ya tawalar da kai, ya ce maka ba za ka ci kaza ba sai ka ɓare mata fata. Ai dusa kake ci. Ba za ka ci kaza ba sai ka yi kaza, in kaza ya kar ka ci kaza. Allah ya ce kar ka yi, ka ƙi ka yi. Amma wani ba ma guje can yana ta kafa maka dokoki kana ta bi. Iska tana wahal da mai kayan kara. To ka'idar Allah ce, in na ce ka yi ka ƙi, to ba zan barka ba, sai na haɗa ka da wani iblishi, shi sai ta wasa da kai. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyil lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya muka ce masa ga yadda za a biya makance mana, yayi buris, yayi kunnan uwar shegu, Allah ya ce sai mun haɗa shi da wani shaydan ya ta wahalar da shi. Shaydanin na mutane ne ko na aljanu? Allah ya ce ka yi sallah, ka ƙi ka yi, sai wani aljani ya zo ya shige ka, ka sha hayakin habbatun sauda ko a banza, ai ta jibga ma bulala, ai ta shafa maka man zaitun, ai ta maka hayaki, saboda ka ƙi ka ba Allah. Sai shaydanin aljani ya ta wasa da kai. In kuma ya ga dama sai ya haɗa ka da wani shaydanin mutum. Allah ya ce kai kaza, ka ƙi kai. Manzo Allah ya koyar da sunna, zikirin safe, zikirin yamma, zikirin kwanciyar bacci, cikin sauƙi zaka yi su, hankalinka bai tashi ba. Amma da kaki sai a haɗa ka da wani iblishin muƙaddami. Shi abin da yake bakan fa shi ma ba yi yake ba. Ya haɗa ka da carbi mai miliyan kuma ya ce na kuli kuli, kai ta tafiya kudaje suna binka ko baka gane ba, kuma wallahi ba lada, kai ta wahalar banza. Domin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Annabi ya ce duk wanda ya abin da ba mun kasa shi ba, ba za a karɓa ba. A ce kai raka'a 100, kul huwallahu 1000, wai sa ka raka'a 100, kai kanka kana yi fa ba a cikin natsuwa kake ba, kana ta yi haka gama. Amma ka ƙi yin ta sunna, dole ke bid'a. Shi dan adam ba zai zauna haka ba, ko ya ba Allah ko ya bi shaitan, ko ya yi sunna ko ya yi bid'a, ko ya yi tauhidi ko ya yi shirka. Ya rage masa wanda zai zaba. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Kamar yadda mun faɗa a baya, fal yanzuril insan, kalmar al insan a larabcin Qur'ani tana zuwa da ma'ana nawa? Uku. Ko a ce al insan ana nufin annabi Adam, ko a ce al insanu ana nufin kafiri, ko a ce al insanu ana nufin mumini, ko a ce al insanu ana nufin kowa da kowa, Adamun da kafirin da muminin. Ubangiji madaukakin sarki ce wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Haƙiƙa mun halicci mutum daga sulala kwaɓaɓɓe, min ɗinin, na yumɓu. Wa aka fi halitta da kwaɓaɓɓen yumɓu? Annabi Adamu. Dan ba kowane ɗan adam ake nufi ba, Adamu kaɗai ake nufi. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Mun halicci al insan min salsalin, daga busasshen taɓo, kal fakhari, kamar kaskon tukunya. Shin wani mutum aka yi da wannan? Adamu, ba kowane ɗan adam ba. To amma inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi, kaga sauran ƴan adam ake nufi. Mu da aka halicce mu daga nutfa, dugon mani. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum.
Kaga a nan al-insan ana nufin ƴaƴan Adamu, da wanda ya yi imani daga cikinsu da wanda ma bai yi imani ba, kowa. Amma ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, wa ake nufi? Kafiri. Qutila al-insanu ma akfarahu, wa ake nufi a nan? Kafiri. An gane ko? Yawwa, idan aka mu lura da kyau, kalmar insan ana itlaqin ta a Qur'ani, amma ana nufin ko dai Annabi Adamu ko kuma ɗaya daga cikin ƴaƴansa, muminai ko kafirai, ko kuma duka. To da haka a nan da Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi, duk ɗan adam ya kalli yadda muka samu masa da abinci. Adamu ya shiga, muminai sun shiga, kafirai sun shiga, domin dukkaninmu muna cin abinci, kuma dukkaninmu mun yi tarayya cikin abincin nan, illa wanda shari'ar musulunci ta hana musulmai kar su ci. Amma duk abincin da musulunci bai hana mu ci ba, za mu ci, kafirai ma za su ci. Wanda ya yarda da Allah zai ci, wanda ma ya ce ba Allah zai ci. Yanzu tuwo na musulmai ne ko na kafirai? Na kowa da kowa ne. Fura ta musulmai ce ko ta kafirai? Ta kowa da kowa. Yogurt na musulmi ne ko na kafirai? Na kowa da kowa. Biskit na musulmi ne ko na kafirai? Na kowa da kowa. An gane ko? Da haka akwai abubuwan da muka yi tarayya baki ɗayan mu a cikinsu. Magana cimaka da yawan ta mun yi tarayya a cikinta. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce dukkaninmu mu kalli yadda Allah ya samar mana da abinci don mu daɗa sanin girman Allah, kuma don mu daɗa rusuna masa wajen yi masa biyayya don godiya bisa ga wannan ni'imar da ya mana. Ko shakka babu, ciyarwa babban ni'ima ce. Sau da dama Allah yakan yi gori da ita. Li ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Da haka kaga shi a abinci ba maganar bid'a, a'a, shi cin abincin shine yake bambance tsakanin musulmi da kafiri, ba abincin ba. Dan sau da dama shehunnan bid'a ko sun sani, amma dan su wawantar da hankulan mabiya, ko kuma abin zai baka mamaki, shehu ya kai shehu, ga girman rawani, amma bai fahimci karatun yan firamare ba. Domin duk shehun da zai zo yana ce maka to ai fura ma bid'a ce, annabi bai sha fura ba, kar ka sha, ai ka san karatun firamare ne, bai gane shi ba, ko kuma ya gane amma so yake ya wawantar da mabiya, irin yadda Fir'auna yawa mabiyansa. Shine Allah ya ce fastakhaffa qaumahu wa ata'uhu, ya raina hankalin mutanensa kuma suka biye masa. Innahum kanu qauman fasiqin. Domin Fir'auna ya ce alaysa li mulku Misra, mulku Misra ba nawa ba ne? Suka ce haka ranka ya daɗe. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan korama ba ni nake gudanar da ita ba, koramar da tun kan haifi ubansa fa tana, amma ya ce shi yake gudanar da ita, kuma suka bi shi, haka ne. To kaga wannan rainin hankali ne. Kamar shehunnai ne da yau ake cewa ai shehu shi yake gudanar da duniya, to kan haife shi ba, kuma kai ka yadda duniyar nan zuwa ya zo ya tadda ita, babansa ma zuwa ya tadda ita, kakansa ma zuwa ya tadda ita, kuma a ce wai shi yake juya ta. To kafin shi wa yake juya ta? Yanzu da babu shi wa zai juya ta? To amma da yawan mutane an yaudare su da wannan sun yarda, ai shehu shi yake bayarwa, ai shehu shi yake juya kaza, ai shehu shi yake kaza. Ai da common sense ya kamata ka gane wannan magana tatsuniya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya saukar mana da abinci don ya zamo ni'ima gare mu, kuma yana gaya mana hanyoyin da yake bi wajen saman mana da abincin don mu san girmansa, mu san ƙudurarsa, mu san rahamarsa gare mu, don hakan ya gadar mana zuwa ga sanin girmansa, zuwa ga kaɗaita shi, zuwa ga yi masa godiya ta hanyar bauta. To shine ma'anar kaifa quddira wa dubbira lahu, ga yadda labarin zai kasance, irin yadda ake gudanar da abinci har ya zo zuwa ga ɗan adam. An gane ko? To shine al-Imam al-Qurtubi ya ce abin da ake nufi ai fal yanzur kaifa khalaqa Allahu ta'amahu, dan adam ya lura, ya zuba ido, ya kallo irin na basira ta yadda zai gano yadda Allah madaukakin sarki yake halitta masa abinci. Wa hadha an-nazaru, Imam al-Qurtubi ya ce wannan duba da ake buƙatar dan adam yayi, nazarul qalbi bil fikri, duba ne na zuciya ta hanyar tunani, ba wai ganin ido ba. Ba ana nufin ka kalli abincinka ana nufin ka ɗebi ƙwayan masara ka zira mata ido ba. Ba ana nufin ka ɗebi ƙwayan gero ka zira masa ido ba. A'a, tsaya ka yi tunani, ya ake gero ya samu har ya zo ya zama abinci gare ka? Ya ake masara take samuwa har ta zo ta zama abinci gare ka? Ya ake yi alayyahu yake fitowa har ya zo ya zama abinci a gare ka? Kuma ya aka yi har ka gano alayyahu kayan miya ne?
Baka taɓa tuka tuwon alayyahu ba, shi sai dai a ce miyar alayyahu. Ya aka yi baka taɓa yin miyar masara ba? Sai dai a ce tuwon me? Masara. To wannan kimiyya da fasahar wa ya samar wa da ɗan adam ita? Wannan ina magana da Hausawa, shi yasa nake buga mana misali na tuwo da miya ko? Amma in ba da Hausawa kake magana ba, wani misalin kuma za ka yi daban. Domin kowace al'umma tana da abincinta. Kuma wata hikima ta Allah, a gari guda zai haɗa ku, amma abincin wa'ancan daban a al'adarsu, abincin wa'ancan daban da al'adarsu. Yanzu da ka ce burabusko, abincin Hausawa ne? Na Bare Bari ne. Da ka ce amala, abincin Hausawa ne? Na Yarbawa ne. Da ka ce teba, abincin waye? Inyamuri. To amma zamantakewa sai ka ga Inyamuri yana cin tuwo, Bayarbe yana cin burabusko ko yana cin ɗan wake. Ai, na san fa ba daɗi. To wannan yana daga cikin hikima ta Allah. Ba wata makaranta ba da aka je aka yi wannan karatun. Allah ya kimsa wa ɗan adam wannan dabaru bayan ya saukar masa da abincin, ya ce tuwo haɗa shi da miya. Ba ka taɓa ganin an haɗa tuwo da koko, ce za a miya koko ko? Yadda na taɓa ganin wani abin mamaki a Sudan, tuwo miya nono. Wallahi tuwo ne ta shinkafa za su tuƙa shi kuma da sukari, kuma sai a kawo miyan nono. Mu dai kan nan gani nan bari, ba mu iya ci. Da haka dai Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha an-nazaru nazaru al-qalbi bil fikri, wannan duba duba ne na zuciya ta hanyar tunani, ay liyatadabbar kaifa khalaqa Allahu ta'amahu. Abin nufi dan adam yayi tintintini ta hanyar yadda zai gano yadda Allah ya halitta masa abinci, allazi huwa qiwamu hayati, wanda wannan abincin dole sai da shi zaka rayu, baka isa baka rayu babu abinci. Wa kaifa hayya lahu asbabal ma'ashi, kuma ya lura ya ga yadda Allah ya tanadar masa dukkanin bukatunsa na rayuwa. Liyasta'idda biha lil ma'adi, kuma Allah ya maka haka ne dan kai tattalin gobe kiyama. An maka abinci, an maka wajen kwana, an maka tufafi, duk dan ka amfana da su wajen gina lahirarka, domin ita duniyar ba mai dawama bace ba. An baka gidan zama dan ka samu nutsuwa ta yadda zaka bauta wa Allah, in ka je lahira ka samu tsira. An baka sana'a yadda zaka nemi taro da kwabo ka rufa wa kanka asiri, ta yadda zaka samu sukunin bauta dan ka je lahira ka gama da Allah lafiya. Imam al-Qurtubi ya ce wa ruya anil Hasan wa Mujahid, an rawaito daga Hasan al-Basri da Mujahid ibn Jabr, Allah ya ji kansu da rahama. Kala, su biyan suka ce duk tabi'ai ne. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi ay ila mudkhalihi wa mukhrajihi. Dan adam ya kalli abincinsa, suka ce abin da ake nufi ya ga ta inda abincin yake shiga da kuma ta inda ake fitar masa. Kaga su ba mata suka yi ka kalli abincin, ma'ana ka yi tunani na yadda ake samun abinci ba, suka ce a'a, abin da ake nufi kaga yadda abinci yake shiga jikinka da yadda kuma yake fita. Wannan ma ba ƙaramin abin da ya kamata mutum ya lura da shi ba ne ba. Yanzu kai ne zaka zo ka dama fura da nono, ka ƙara mata ruwa, duk ka shigar da su ta baki, amma idan suka je ciki baka san me ake ba. Sai dai in ka ji fitsari ka je ka ga ta fitsari ka fitar da ruwa. Kai ruwan nono ka shigar, fura ka shigar, amma shi kuma ya fita ruwa fari tas. Kai fura ka dama ko tuwo ka haɗa da miya ka ci, amma kuma ya fita ta wani waje daban kuma da wata kala daban. Wa yake maka wannan aikin? Ba wani inji da aka manne a cikinka wanda yake nika maka wannan. Ƙashi za ka haɗiye, amma a cikinka hanta ce da ƙoda da sauran kayan ciki, su masu laushi, amma su za su narka wannan ƙashin kuma su fitar maka da shi lafiya. Wannan bai sai sa ɗan adam ya shiga taitayinsa ya tsoraci Allah ba? Yanzu wani shehi ne yake tuka maka abinci a cikinka? Amma saboda tsabar ganganci na mutane, wai ka tafi wani kabarin shehi, wai shehu kai mana. Kawai saboda ka samu sake Allah ya zura maka ido ya ƙyale ka. Ka samu sake Allah ya zura maka ido ya ƙyale ka. La aqala wala naqala, ba hankali da oxygen. Shehu nawa ya mutu da roba fitsari? Idan yana yi ya gyara wa kansa mafitsara ma kai. Amma ƴan adam su ne wa Allah ganganci, Allah yana da haƙuri. وروى ابن أبي خيثمة عن الضحاك ابن سفيان الكلابي. ابن أبي خيثمة يا رويتو daga Dhahak dan Sufyan al-Kilabi قال ya ce قال لي النبي صلى الله عليه وسلم, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya Dhahaku, ya kai Dhahak, ma da'amuka, menene abincinka? Qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, allaham wal laban, ni abin da na fi ci nama da nono. Qala, ya ce thumma yasiru ila ma za, sai manzo Allah ya tambaye shi, to in ka ci nonon ka sha naman, ka ci naman ka sha nonon, kuma me yake zama? Qultu, ya ce sai nace ila ma qad Alimtahu. Yace ya ma'aikin Allah, ai ka san me yake zama, ba sai an faɗa ba. Ma'ana nonon kaga zai zama fitsari, naman kuma zai zama me? Kashi, bayan gida. Kala, sai manzo Allah ya ce fa inna Allah daraba ma yakhruju min ibni adama masalan lid-dunya. To Allah ya buga wa dan adam ne da abin da yake fita daga cikin sa misali da duniya. Irin yadda kaga duniyar nan tana kayatar da kai, a ƙarshe me za ta zamo? Kashi, abu mara kima, mara daraja, abin da kai da kanka baka so, tare da gada jikinka ya fita. Yanzu za a kawo abinci gurme waje da ƙanshi, yawunka ya tsinke kafin ka ci, amma da ka ci zuwa an jima in cikinka ya motsa fa, za ka je ka zubar da abin da baka so ka gan shi. Za ka ba farkon ba ƙarshen. Wa qala Ubayyu Ibnu Ka'ab, Ubayyu dan Ka'ab ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mat'am ibn adam ju'ila mathalan lid-dunya. Abincin dan adam an sanya shi ya zama misali tamkar duniya, farkon ta ya ba da ƙayi, ƙarshen ta ya zama mara kyau. Wa inna qazahu wa in qazahu wa mallahahu, ko da ka sa masa kayan haɗe-haɗe na girki, ka haɗa da magi. To wata hikima ma ta Allah, galibi abincin da ya fi daɗi ya fi ɗoyi galibi. Ƙaramin misali, ka je bolar gidan mawadata da bolar talakawa, wace ta fi wari? Bolar mawadata ta fi wari, saboda ita ce aka haɗa abubuwa da yawa na daɗi, to sai ta cakuɗa, sai ta rinka wari. Amma bolar gidan talaka, mece ce bolar gidan talaka? Da ya biyo wata ce da ragowar garin kaza kaza, wannan yana warinsa bai kai wancan ba. Amma wancan an ci kifi an zuba, an ci nama an zuba, an sha jarmiya an zuba, to in ta cakuɗe warin ba da. To haka duniya, abin da ya fi burge ka a cikinta, to ka kiyaye ka ga ƙarshen sa. Matuƙar babu Allah a ciki, to in ya tashi lalacewa abin zai baka mamaki. Da ka fanzur ila ma yasiru, ka kalli yadda al'amuran za su koma. Binci mai kyau a ƙarshe ya zama mara kyau. To haka nan duk abin da ke ƙare ƙawatar da kai na duniya, a ƙarshe zaka ga abu ne na banza in dai babu Allah a ciki. Shi yasa Allah ce ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Sai ce wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala Abul Walid, Abul Walid ya ce sa'altu Ibn Umar, na tambayi Abdullahi dan Umar anir rajuli, game da mutum yadkhulul khala'a, da ya shiga bayan gida, fa yanzuru ma yakhruju minhu, sai ya ga me ya fita daga cikin sa, mana ya ga bayan gidan da yayi da irin doyin da yake. Qala ya'tihi al malaku fa yaqulu unzur ma bakhilta bihi ila ma sara. Yace to a ƙarshe kuma mala'ika zai zo ya gaya masa, duk da bilisanil hali ne ba bilisanil maqali ba. Yanzu abincin da ka ɓuya a ɗaki ka ci, ka hana kowa, ba ka so a ga kana ci, kai kurmusu. To a ƙarshen ka gama ka shiga ban ɗaki kai kashi, ka sha ɗoyin ka kai kaɗai, to mala'ika yana nan a gefen ka yana cewa owa ne wannan abincin da ka shiga ɗaki ka ɓuya ka cinye, to gashi dai ƙarshe abin da ya zama asarar sa kai ba ribar sa ka ci ba. Ribar shine da ka san wa wani ya ci, to na san sai a baka lada. Amma duk daɗin jami'ar da ka sha, ladanta nawa? Duk daɗin ƙashin da ka karya ka tsotse ka tauna, ladansa nawa? Ba lada. Amma ka ba wani ya ci, shine ladan. To wannan shine. Ubangiji ya ce anna sababna alma'a sabba, ga yadda muke samar da abinci ga ɗan adam, mu ne muka saukar da ruwa daga sama saukarwa, ai minas sahabi, daga gizagizai, sabban sabban maf'ulun ne mutlaq litta'kidi, ma'ana mu muka saukar saukarwa. Thumma shaqaqna al-arda, sannan muka tsaga ƙasa, bin nabati, ta hanyar fitar da tsirrai, shaqqan, tsagawa, an gane ko? Fa ambatna, muka tsarar, fiha, cikin ƙasa, habban, da ƙwayoyi na abinci, kalhindati, kamar alkama, wa sha'iri, da ma da sha'iri, shi ma nau'i ne na alkama, an gane ko? Wa inaban, muka fitar da inibi, wa qadban, muka fitar da qadbu. Qadbu wasu malaman sun ce busasshen inibi, inibi kuma ɗanyen inibin, an gane ko? Wasu suka ce a abinda ake nufi da qadbu dukkan wani abu in ya bushe to shine qadbu, shine ma ya ce huwal qattur radab, an gane ko? Shine alqattu, mana cimaka, arradabu lokacin da take danye, Ɗanye kai, ba busasshen ba. Wa zaitunan, kuma muka fitar da zaitun. Wa nakhalan, kuma muka fitar da nakhalu, shine dabino. An gane ko? Wa hada'iqa, kuma muka fitar da lambuna, gulban, masu cike da ganyayyaki, ai basatina kathiratal ashjari, gonaki masu yawan bishiyoyi da ganyayyaki. Wa fakihatan, muka fitar da kayan marmari. Wa abban, sannan muka fitar da gamba, nau'i ne na tsirrai wanda dabbobi ke ci. Ma tar'ahul baha'imu, malai ce shine abin da dabbobi ke ci. Wa qila, a wani kaulin an ce attibnu, ƙaiƙayi, ma'ana abincin dabba shine abbu, kamar yadda fakihatu kuma abincin mutum, amma ta fuskar kayan marmari. Kayan marmarin ɗan adam a larabci shine fakiha, kayan marmari na dabbobi shine abbu. Abbu, an gane ko? Al-imam al-Qurtubi ya ce kalmar anna sababna al-ma'a sabba, ya ce wannan shine qira'atul amma. Duk malaman qira'at, qurra'u kenan, suna karanta anna a inna bi kasri al-hamzati, inna sababna al-ma'a sabba. Amma ana nufin mafi yawa. Inna sababna al-ma'a sabba alal istithna, bisa ga togaciya, an gane, istinaf kai, bisa ga jumla istinafiya, ma'ana zance ne mai cin gashin kansa, ba yi da alaka da abin da ya wuce ta fuskar lafazi, sai dai ta fuskar ma'ana. Domin bambancin inna da anna a larabci, duk inda kaga inna to sabuwar jumla ce, amma in kaga anna to tsakiyar zance ce. Alhamza in ta zo a tsakiyar zance fataha ake mata, amma in ta zo a farkon zance kasra ake mata. To da haka idan ka ganta da kasra ya zama jumla istinafiya, sabon zance ne, ma'ana farkon magana kenan. Sai ce wa qara al-kufiyuna, amma qurra na Kufa, an gane ko, su kuma suna karantawa wa Ruwaisu da Ruwaisu an Yaqub, daga Yaqub al-Hadrami, suna karantawa da anna. To idan ka karanta da qira'ar anna sababna al-ma'a sabba, domin qira'a da muke karanta yanzu ita ma ta kufiyun ce, qira'ar Asim ibn Abi Najud al-Kufi. To shi da ire-irensa su suna karantawa anna sababna al-ma'a sabba. Amma da zaka karanta qira'ar Nafi'ul Madani, inna sababna al-ma'a sabba. Akwai misalai da yawa da Qur'ani inda qurra'u suke samun bambanci irin wannan. Idan ka shiga suratul Jinni zaka yi ta ganin wannan. Wa innahu lamma qama Abdullahi, wa inna lamasna samaa, wa inna, wa inna a qira'an Nafi'u. Amma a qira'ar Asim, wa anna lamasna samaa, wa anna kunna naq'udu minha maqaida, wa anna da sauransu. To da haka wannan shine ka'idar. To shine bi fathil hamzati a wannan qira'ar ta Asim, da yin fataha ga alhamza. Shine ya ce fa anna fi khafdin ala tarjamati an at-ta'ami fa huwa badalun minhu, ay ka annahu qala falyanzur al-insanu ila ta'amihi ila anna sababna. Zancen guda ɗaya ne tun daga falyanzur al-insanu ila ta'amihi har zuwa anna sababna. Da haka zancen yana da alaka ta fuskar lafazi bisa ga qira'ar anna, amma bisa ga qira'ar inna to istinafi ne. To shi yasa idan ka karanta da qira'ar anna fala yahsulu al-waqfu ala ta'amihi. Malamai suka ce bai kamata kai wakafi akan ta'amihi ba. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, suka ce ba za ka yi haka ba, wucewa za ka yi in dai ka san anna za ka ce. Domin idan ka ce ila ta'amihi, ila ta'ami, kai wakafi, to kuma anna ba tsakiyar, ba farkon zance ba ne, tsakiya ce, kaga ka datsa kenan. Da haka suka ce sai dai ka ce falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna, kai waslu ka wuce kenan bisa ga qira'ar anna. Imam al-Qurtubi ya ce wa qara'a al-Husayn ibn Ali, Husayn dan Ali, Allah ya kara masa yadda, shi yana karantawa da anna, anna, an gane ko? Ma'ana na din ba alifi ba, sai a yi me ya ara, to sannan kuma mumala sai a yi imala, anne sababna alma asabba. Kalmar anne a kira'ar Husayn ibn Ali ma'anar ta kaifa, yadda, an gane ko? Da haka shi ma Imam Qurtubi ya ce fa man akhadha bi hadhihi alqira'a qala alwaqfu ala ta'amihi tamun. Amma qira'ar anne sababna alma'a sabba, to za a iya yin waƙafi akan ta'a, fal yanzur al-insanu ila ta'ami, sai ka ce anne sababna al-ma'a sabba. Tare da cewa wannan qira'a ta anne sababna al-ma'a sabba ba mutawatira bace ba, qira'a ce shazza. To qira'a shazza ba a karanta Qur'ani da ita, sai dai a wajen tafsiri a faɗe ta dan ma'ana ta fito. To da haka dai Ubangiji ya ce dan adam ya kalli yadda idan a qira'ar anne ne, amma anna mu ne nan, sababna al-ma'a, muka saukar da ruwa, sabban, matuƙar saukarwa. To da Allah ya ce mu ne nan, anna lamiri ne na jam'i, amma ba jam'in yana nufin abubuwa da yawa ba, a'a, yana nufin shi kadai dan isa.
Shine abin da ake kira da nunul jam'i, jam'ul mu'azzimi nafsahu. Nunun din a nan ta jam'i ce, amma jam'in na mai ji da kai ne, ba jam'i ne na mu da yawa ba. Allah baya magana ya ce shi yayi, sai dai ya ce mu muka yi saboda isa, tare da cewa shi kadai yayi. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, inna nahnu narisul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un, da ire-iren wannan. Da haka Allah yana faɗar haka dan ji da isa, ba wai dan akwai wanda ya taya shi ba. Yan mushan sukan ce Qur'ani ma wai ya nuna Allah ba ɗaya ba ne. In aka ce ta yaya, sai su kawo waɗannan ayoyin. Wannan ko shakka babu gwaranci ne, ba su san yaren Larabci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ba su san Qur'anin ba, domin Qur'anin duk da ya kawo wannan anna anna ɗin, Balarabe ya san akwai anna irin wannan a Larabci, ba kuma tana nufin da yawa ba, tana nufin isa. Shi yasa zaka ga masu mulkin duniya ma sukan aru wannan kalmomin. Gwamna sai ce mu muka yi, shugaban ƙasa ya ce mu muka yi, tare da shi kaɗai yayi, ba ma saboda isa. Ballantana kuma sarakuna, su daman sun fi faɗan wannan, mu muka yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. An gane ko? To da haka wannan a yaren Larabci abu ne sananne. To sannan a Qur'anance kuma Ubangiji ya ce Allah ɗaya ne, wa ilahukum ilahun wahid, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn, innama huwa ilahun wahid. Da haka Allah ɗaya ne. Da haka anna anna ba ta nuna cewa alloli da yawa, a'a, Allah ɗaya ne. To da haka Ubangiji ya ce anna sababna, mu ne nan muka saukar da alma a ruwa, sabban, matuƙar saukarwa. Shine Imam Qurtubi ya ce ya'anil ghaisa, da ya ce alma'a a nan abin da yake nufi da shi shine alghaisa, ruwa, wal amtara, da dai ruwa. Akan ce da ruwan sama alghais, an gane ko? Wa huwa alladhi yunazzilu alghaisa min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Alghais kaga ana nufin ruwan sama. To sannan akan ce alma, kuma akan ce almatar. To sannan thumma shaqaqna al-arda shaqqan, muka tsaga ƙasa matuƙar tsagawa, ai bin nabati, ta hanyar tsirrai. Wannan ma ba ƙaramar kudura bace ta Allah. Na farko, cewa Allah ya saukar da ruwa daga sama yana daga cikin hujjojin da suke nuna Allah yana sama. An gane ko? Domin Allah ya ce ya saukar da ruwa daga sama. Malamai suka ce duk inda ka ji an ce an saukar, to daga sama ne. Wanda yake ƙasa baya saukarwa, sai dai wanda yake sama yayi ne ya saukar. Shine abin da Bahaushe yake cewa wai abin mamaki na kwance ya faɗi. Da za mutumin da yake kwance ka ce ya faɗi? Ai duk inda ka ji an ce ya faɗi, to a me yake? A tsaye yake. Da haka duk inda ka ji Allah ya ce na saukar, to wannan dalili ne daga cikin dalilan da suke nuna Allah yana sama. Ɗaya kenan. Na biyu, ruwa iri ɗaya Allah yake saukarwa, amma kuma ruwan nan yana yin ayyukan da ɗan adam bai isa iyakance su ba. Nau'in tsirran da ruwa yake fitarwa tare da ruwan ɗaya ne, ɗanɗanansa guda ne, amma da wannan ruwan za a yi maka mai zaƙi, a yi maka mai tsami, a yi maka mai ɗaci, a yi maka mai yaji yaji. Yanzu da ruwan da ya sauka daga sama, shi fa albasa ta sha ta fito, shi tumatiri ya sha ya fito, shi lemon tsami ya sha ya fito, shi lemon zaƙi ya sha ya fito, shi rake ya sha ya fito, amma duk ruwan ɗaya. In ba Allah ba zai maka wannan abu ɗaya amma ya abubuwa marasa adadi da su? Shine ya ce wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'dahu ala ba'din fil ukul. Wa fil ardi, a duniya, qita'un mutajawiratun, ga yankuna nan masu makotaka da juna. Wani wajen kaga duwatsu ne, Allah ya shirya su haka. Wani wajen ka je ka tarar yashi ne, Allah ya shirya shi haka. Wani wajen ka je ka tarar tudu ne, Allah ya shirya shi haka. Wani wajen ka je ka tarar ruwa ne, Allah ya shirya shi haka. Wani wajen taɓo ne, Allah ya shirya shi haka. Duk ya kewaye ko ina da ko ina. Yace wa jannatun, ga kuma lambuna nan, min nakhilin, na dabino ne, wa inabin, da na inibi. An gane ko? Sinwanun wa ghairu sinwan, dangin juna da wanda ba dangin juna ba. Wani dabino zaka ga irin su ɗaya, ko da ɗanɗanon yana bambanta. Wasu kayan marmarin irin su ɗaya, ko da ɗanɗanon yana bambanta. A ganin ido sai kaga kamar sun yi kama, amma da kasa a baki zaka ji kowanne ɗanɗanon sa daban. Sai Allah ya ce yusqa bima'in wahid, kuma duk da ruwa ɗaya muka yi su. Wannan in ba isar Allah ba, wai zai wannan? Sannan ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukli, kuma mukan fifita wani abin akan wani abin ta fuskar ci.
Wani abin zaka ga mutane sun fi cin sa, wani abin hankalinsu bai kai gare shi ba. Duk wannan ba yin ɗan adam ba ne, yin Allah ne. Yanzu yadda ake cin masara ana cin yalo? Yadda ake cin dawa ko yadda ake cin shinkafa ana cin gero haka? Yanzu wani zaka samu sai ya sati bai sha kunu ba, bai ci gero ba, amma zai yi kai kwana 2 baka ci shinkafa ba? Zai wahala. Allah duk shi ke tsara waɗannan abubuwan, ba ɗan adam ba. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Wani abin zaka ga ya fi kima, ya fi daraja, an fi sa kuɗi a siye shi, mutane sun fi son sa, amma wani abin kuma ba haka ba. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce mu muka saukar da ruwa daga sama matuƙar saukarwa, gashi nan. To sannan muka tsaga ƙasa ta fitar da tsirrai tsagawa. To shi ma wannan akwai abin lura. Yanzu ka kalli masara yadda take fitowa, gero yadda yake fitowa, dawa yadda suke fitowa, da duk ire-iren su. Ganye ne, ganyen ma mai laushi mai rauni, amma yake huda ƙasa ya fito. Ba wani manomin da ya binne gero ko dawa ko masara a matsayin shuka kuma daga baya zo yake bubbuɗe musu su fito. Yanzu dan Allah, da ganyen masara lokacin da za ta fito, da ganyen gero lokacin da zai fito, da ganyen dawa lokacin da zai fito, da ɗan adam wa ya fi ƙarfi? Ɗan adam. Amma ka taɓa ganin mutumin da aka binne ya fito? Amma ga gero ana binne shi yana fitowa. Dan abin ya nuna maka ba ƙarfi ba ne, kudura ce. Duk ƙarfin sarkin dambe, Shago ne, ɗan Dunawa ne, Muhammad Ali ne na boxing, Mike Tyson ne, Hulk Hogan ne, Warriors ne, duk wanda suka mutu daga cikinsu an binne su, kuma sun gagar su bugo ƙasar su fito, kuma in sun isa su fito. Amma gero nan zaka shuka shi kuma ka kalli kai ya sala. Ai iko sai Allah. Zaka ce thumma shaqaqna al-arda shaqqan, muka tsaga ƙasa matuƙar tsagawa dan tsiro ya fito. Fa ambatna fiha habban, muka fitar da habban ƙwayoyi na hatsi, fiha a cikin ƙasa. To shine Imam al-Qurtubi ya ce qamhan wa sha'iran wa sultan wa sa'ira ma yusadu wa yudakharu. Yace kamar qamhan alkama, wa sha'iran da sha'ir shi ma nau'i ne na alkama, wa sultan da gero, wa sa'ira ma yusadu da sauran abubuwan da ake girbe su, wa yudakharu kuma ake ajiye su, wa inaban kuma da inibi, wa qadban da kuma qadbu wanda shine danye na dukkan sauran abubuwa. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa al-qattu wal alafu, shine al-qattu ko dai kaikayi, wal alafu da kuma harawa. Yace anil Hasan, ruwaya ta zo daga Hasan al-Basri, ya ce summiya bidhalika li'annahu yuqdabu ay yuqdabu, an kira karmami da sunan da harawa da sunan qadbu, ya ce li'annahu domin yuqdabu ay yuqta'u ana yanke shi, ba'da zuhurihi marratan ba'da marra, bayan bayyanarsa lokaci bayan lokaci. Qala al-Qutaybi, Imam al-Qutaybi ya ce wa Tha'lab da Tha'lab, wa ahlu Makkah yusammuna al-qatta al-qadba, mutanen Makka sukan kira al-qattu harawa ko itace na gero ko kara na gero, sukan kira shi da qadbu. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce huwa ar-radabu, shine danye, li'annahu yuqdabu min an-nakhli, domin ana yanko shi daga jikin dabino, ma'ana danyen abu kenan. Wali annahu dhakara al-inaba qablahu, kuma abin da yasa aka ambace shi saboda an ambaci inibi kafin sa. Wa anhu aidan, ruwaya daga dai Abdullahi dan Abbas ya ce annahu al-fisfisa wa huwa al-qattu ar-radabu, shine dukkanin abin da yake na ci maka amma lokacin da yake danyensa kafin ya bushe. Imam al-Qurtubi ya ce qala wal qadbu ismun yaqa'u ala ma yuqdabu min aqsani shajarati, shi dai qadbu suna ne wanda zai iya yiwuwa ya gaskata akan dukkan wani abin da ake yankewa na rassan bishiyoyi, ma'ana duk wani reshe na bishiya in aka yanke shi to ana kiransa da suna qadbu. Liyuttakaza minhu sihamun aw qisin, dan ayi kibiyoyi da shi ko ayi masu. An gane ko? To sannan sai Allah madaukakin sarki kuma ya ce wa zaitunan wa nakhla, muka fitar da zaitun, muka fitar da nakalu. Zaitun dai zaitun da muka sani. Zaitun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bishiya ce mai albarka. Ubangiji ya ambaci zaitun a wajaje da dama a Qur'ani. Manzo Allah ya ce bishiya ce mai albarka, ƴaƴanta suna da albarka, ku ci ƴaƴan kuma ku shafa man a jikinku. Allah ya rantsuwa da ita, wattini wa zaitun wa turi sinin. Jin zaitun shine dai zaitun din da muka sani.
To haka nan Allah madaukakin sarki ce Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. To da haka an ambaci zaitun a nan, kuma an ambaci nakhal. Nakhal shine dai annakhilu, dabino. Dabino kan ai shugaba ne, Qur'ani cike yake da ambatan dabino. An gane ko? Dabino yana da daraja kamar yadda malamai suke faɗa. Akan ambace shi a jerin abinci, kuma akan ambace shi a jerin kayan marmari. Domin shi dabino aiki biyu yake, yana aikin abinci kuma yana aikin kayan marmari, saɓanin sauran kayan marmari da kuma sauran kayan cimaka. Dabino zaka ci shi ka sha ruwa kuma ka rayu, amma lemo da gwanda da ayaba ka isa ka ci su ka sha ruwa ka rayu ba. Bal ma so in baka ci abinci ba ka ci su, to ƙara yunwa suke yi, dan rarake ciki suke yi. Su an yi su ne don su taimaka wajen narka abinci. To sannan shi kuma dabino yana yin aiki irin na lemo, na ayaba da sauransu. Zaka ci tuwonka kai kat kuma ka ci dabino, zai taimaka wajen narkewar tuwon a cikin ka. Da haka dabino yana daga cikin nau'in kayan marmari, kuma yana daga cikin nau'in kayan cimaka, kuma abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya ambace shi hatta a aljanna. To sannan Allah ya ce wa hada'iqa gulban, da kuma hada'iq. Hada'iq, Imam al-Qurtubi ya ce basatin wahiduha hadiqa. Kalmar hada'iq ana nufin lambuna, jam'i ne, mufrad ɗinsa shine hadiqa, lambu. An gane ko? Qala al-Kalbi, Imam al-Kalbi ya ce wa kullu shay'in uhita alaihi min nakhilin aw shajarin fa huwa hadiqa. Duk abin da aka shinge shi aka kewaye shi, dabino ne ko wani nau'in bishiyoyi ne, to dai ya zama hadiqa. Ma'ana kamar bambancin hadiqa da janna shine hadiqa gonar da aka kewaye, amma mazra'a ko bustan gonar da ba a kewaye ba. To a ka'ida galibin gonakin da ake kewayewa na kayan marmari ne, galibin gonakin da zaka gansu a buɗe na abinci ne. Gonar masara ba a fiye kewaye ta ba, gonar dawa ba a fiye kewaye ta ba, amma lambun tumatiri zaka gan shi a kewaye, lambun tattasai a kewaye, an gane ko? Lambun albasa a kewaye, lambun kankana a kewaye. Galibi su kayan marmari ana kewaye su. Me yasa? Saboda da yawan mutane sun fi sata su. Wani ba wai dan ya sata ya je ya tara ba, a'a, dan ya dan kau da yawo. Yana tafiya ya ga gonar kankanar ka a buɗe, yanzu nan zai tsallaka ya cizgo wata ya zo ya fasa ya sha, ya sha. Ba a fiye wa masara irin haka ba, ba a fiye wa gero irin haka ba da sauransu. Sai ce wa lam yuhaq alaihi falaysa, wa ma lam yuhaqqa alaihi ko lam yuhaq alaihi falaysa bi hadiqa. Duk gonar da ba a kewaye ta ba a larabci ba a kiranta da suna hadiqa. Sannan Allah ya ce gulban. Kalmar gulban yana nufin izaman shajaruha, shine wa hada'iqa gulban, da kuma gonaki gulban waɗanda suke da manya-manyan bishiyoyi. Shine Imam al-Qurtubi ya ce izaman shajaruha, wanda bishiyoyinsu suke manya-manya. Yuqalu shajaratun galba'u, a larabci akan ce shajaratun galba, ana nufin matugujiyar bishiya katotuwa. Wa yuqalu lil asadi al aglabu, haka akan ce al asadu al aglabu, zaki jibgegen zaki, li'annahu musmatul unuqi, domin shi zaki wuyansa cure yake. Kun san shi zaki bai da wuya, an gane ko? Haɗa kansa yake da me? Da kirjinsa. Zaki gaba ɗaya yake juyawa, ba irin wuyan akuya ne da shi yana mammotsa ta haka ko wuyan ya juya shi yana tsaye ba, shi zai juya gaba ɗaya yake juyawa. Wannan shi yasa Laraba sukan ce da shi al-asadul aglab la yaltafitu illa jami'an. Imam al-Qurtubi ce domin zaki baya juyawa sai gaba ɗaya da gangan jikinsa. Qala al-Ajjaj, Ajjaj ɗaya daga cikin, ko Ujaj ɗaya daga cikin mawaƙan Laraba ce ma ziltu yawmal baini alwi alwi salbi war ra's hatta sirtu misla al-aglabi. Yace ma ziltu yawmal baini, ban gushe ba ranar rabuwa, alwi salbi, ina jujjuya gadon baya, kashin bayana, war ra'sa, da kai, hatta sirtu misla al-aglabi, har sai da na zamo kamar zaki wanda bai da wuya, kansa yake haɗe da ƙirji. Larabawa sukan ce rajulun aglab bayyin al-ghalab idza kana ghalizar raqabati. An gane ko? Saka hakan nan sukan ce hadiqatun galba ay multaffatun, wa hada'iqun gulbun, ana nufin dai multaffatun ashjaruha. To haka nan ruwaya ta zo har ila daga Abdullahi dan Abbas ya ce ai diwalan, da Allah ya ce wa hada'iqa gulban, ai bi ma'ana tiwalan, da lambuna masu zabga zabgan shuke-shuke ko bishiyoyi a cikin su. To sannan sai Allah ya ce wa fakiha, da kayan marmari.
Imam al-Qurtubi ya ce ma ta'kuluhu an-nasu min thimaril ashjari, shine abin da mutane ke ci na daga 'ya'yan itacen bishiyoyi, kattini kamar ɓaure, wal khawkh da fasadabur, wa ghairiha, ko gwandar daji, wa ghairiha, da wani wannan. Wa abban, da kuma Allah ya ce wa abban, sai ya ce huwa ma ta'kuluhul bahaimu min al-ushbi, shine abin da dabbobi suke ci na karmami da ganyayyakin shuke-shuke. Qala Ibn Abbas wal Hasan, Abdullahi dan Abbas da Hasan al-Basri sun ce al-abbu, kalmar abbu, kullu ma ambatatil ardu, duk abin da kasa ta tsarar, mimma la ya'kuluhu nasu, wanda mutane ba sa ci, ma ya'kuluhu al-adamiyuna, yan adam ba abin da yan adam suke ci kuwa, huwal hasidu, shi hasidu ake ce da shi. Al-hasidu duk tsiran da yan adam suke ci, kamar tafasa, an gane ko, kamar shuwaka, kamar rama, kamar yaɗiya, duk wannan tsiro ne da 'yan adam suke ci, ba 'ya'yan ba, shi kansa ganyen. To akwai ganyen da 'yan adam ba sa ci, sai dai dabbobi su ci. To a Larabci shi sai ake kira da suna abin nan, shi ake kira da abbu, shi kuma wancan a ce da shi hasidu, wa habbal hasid kenan ko. Daga nan ne wani mawaki ya faɗa yana mai yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lahu da'awatun maimunatun rihu hasaba biha yunbitu lahu alhasidata wal abba. Yace lahu da'awatun, manzo Allah yana da addu'a, maimunatun mai albarka, rihu hasaba, iskar ta asuba ce, domin iskar asuba akwai daɗi. Biha yunbitu Allahu alhasidata wal abba, wanda da shi Allah yake tsirar da alhasidata, ganyayyakin da 'yan adam ke ci, wal abba, da kuma wanda dabbobi ke ci. To shine ma'anar wa fakihatan wa abba. Wa qala Ibrahim at-Taymi, Ibrahim at-Taymi ya ce su'ila Abu Bakr as-Siddiq, an tambayi sayyidina Abubakar as-Siddiq an tafsiril fakihati wal abbi, game da fassarar wa fakihatan wa abba. Faqala, sai sayyidina Abubakar ya ce ayyu sama'in tughilluni wa ayyu ardin tuqilluni idza qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Sayyidina Abubakar ya ce wace sama ce za ta yi min rumfa, wace ƙasa ce za ta ɗauke ni in na fassara maganar Allah da abin da ban sani ba. Abin da wanda yake nuna maka taka tsantsan na sahabbai hatta wajen fassara kalmomi in a Qur'ani ne, tare da sun san su a wajen Qur'ani, amma tunda ba su ji daga Annabi ba na Qur'ani me ake nufi, suna taka tsantsan. Abin da da yawan shehunnai ba sa ganewa. Yanzu zaka samu shehi saboda ya karanta littattafan luga, sai ya ɗauka yanzu zai iya fassara komai, sai a rinka ganin ya ƙura ilimi. Musamman a garin Kano, anan ake wannan ci da buguzun ɗin. Mafi yawancin karatun sare da girmamawa, mafi yawancin karatun, ban ce duka ba, amma tarjama ce, ban baki in baka fasara ce, zato ne, ba haƙiƙani bane. In yazunnuna illa zannan wa ma hum bi mustayqini. Kawai tunda an fassara masa Ahlari, Qawaidi, Ishmawi, Iziya, har ya kai Muktasar, fassara ta abin nan ta kalidi, ban baki in baka fassara, to kawai sai ya harɗe, sai ai ta jawo masa baki yana fassarawa. To galibi barnar da irin waɗannan suke yi tana da yawa. Mutane su ne musu kallon malamai, amma da yawansu ba malamai bane wallahi, yan zato ne. A na taɓa baku labarin wani malami ba, bai karanta risala ba, amma dai ya san abin da ya sani na lugar Larabci. To shi kuma ɗalibin nasa bayi da makarijin hurufi, bai iya fitar da kowane harafi a mafitarsa ba. Wajen khimaru sai ce himaru. An fahimta ko? Kaga akwai bambanci tsakanin khimaru da himaru. Khimaru mayafi, amma himaru fa jaki. Shikenan kawai malam sai ya harɗe a sauran wai zai karantar da risala. Da shikenan ɗalibi ya zo babin aqallu ma yujzi'ul mar'ata min al-libasi, mafi ƙarancin abin da yake isan mace na tufafi in za ta yi sallah. Malam mai risala ya ce wal khimaru, me za a ce da mayafi ko? Allazi tataqanna'u bihi, wanda za ta lulluɓe jikinta da shi. Sai ɗalibi ya ce wal himaru, sai malam ya ce da jaki. Sai ɗalibi ya jaye turus. A madadin malam ya ce ban karanta risala ba, ko ya je yayi nazarinta, amma sai ci da ƙarfin ilimi, wanda shi ilimi ba a yi masa ci da ƙarfi. In kana da shi kana da shi, baka da shi baka da shi. Kuma duk lokacin da kace zaka nuna masa isa, sai ya bada kai, saboda girman Allah ne, ba a shiga a yi wasa a wannan wajen. Shi yasa ma magabata suka ce ka ce baka sani ba rabin ilimi ne, amma baka sani ba kuma kana nuna ka sani, to akwai matsala. To da ka ɗalibi ya ce algafata malam, Mata suna lulluɓa da jaki ne? Yace ƙwarai ko, ai matan da manya ne, da sun sabu jaki sai su lulluɓa a jiki. Kaga wannan ai shiriri ta ce. Da haka ilimi a bashi darajarsa, kuma ilimi bai da yawan shekaru, bai da ƙananan shekaru. Da yawan mutanenmu abin da suke ɗauka kullum ilimi shekarunka, tunda ka girma ka yi farin gemu, kuma kila kana ɗan rawani, to malami. Da haka su a wajen su mai ƙananan kaya bai da ilimi, ba malam ba ne. Wannan ma mu hattara kullum cikin abin da magabata suke nusar da mu, ilimi ba riga bace, ilimi ba kaya ba ne, kawai in an yi an yi. Shi ma ana bani wani labari, ka san wanda ya fi kowa babbar riga maroka.